Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu wasu abubuwa a cikin hadisinsa masu sauƙi amma kuma masu girman lada, saboda rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu kalmomi ne guda biyu rak, kalmomin nan Allah yana son su, Allah mai rahama. Sannan wa'annan kalmomi suna da nauyi in an ɗora su akan mizanin mutum ranar tashin alkiyama. Sannan wa'annan kalmomi masu sauƙin faɗa ne akan harce, ba su da nauyi. Wa'annan kalmomi, ka ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da kuma gode wa Allah. Subhanallahi alazim, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake mai girma. Wa'annan kalmomi, manzon Allah ya faɗi gaskiya, masu sauƙi ne akan harce, masu sauƙin faɗa ne, masu sauƙin haddacewa ne, masu sauƙin karantawa ne, masu nauyi ne a mizani, kuma Allah yana so, kuma dukkanmu muna so Ubangiji din ya so mu. To mu dage da faɗin wa'annan kalmomi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.